Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa ta kashe fiye da naira biliyan 150 a shirin bayar da lamunin karatu a ƙasar. Yayin da gwamnatin ta tarayya ta ce ta ƙaddamar da shirin aiwatar da sauye-sauye a fannin kiwon lafiya a ƙasar. Hukumar kiyaye afkuwar haɗurra a jihar Ogun ta ce ta aike da jami'anta sama da 2,000 sassan jihar don kula da masu ababen hawa a lokacin bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara. Wasu mutane tara sun rasa rayukansu a wani haɗarin mota da ya ritsa da su a jihar Gombe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Talata, 2 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Disamban shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tari, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta ce ta kashe sama da naira biliyan 150 ga ɗalibai 788,000 ƙarƙashin shirin bayar da lamuni na ilimi a Najeriya. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa, Alhaji Muhammad Idris, ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai na ƙarshen shekara a ranar Litinin a Abuja. Idris ya ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta samu gagarumar nasara a ɓangarori daban-daban, musamman na ilimi. A cewar sa, shekarar 2025 ta kasance shekarar da ta fi dacewa wajen tsara manufofin da aka yi niyya da kuma aiwatar da su, musamman ga matasan Najeriya. Ya ƙara da cewa a halin yanzu NELFUND ta tallafawa ɗalibai 'yan Najeriya sama da 780,000, wato 788,000 da lamuni mara ruwa da alawus da ya kai sama da naira biliyan 150, kuma har yanzu ana ci gaba da ƙidayawa. Haka zalika, shirin gwamnatin tarayya na saka hannun jari na Digital and Creative Enterprises ya fara aiki a hukumance a cikin shekarar. Ya ce an kafa shi ne a kan saka hannun jari a cikin wani sabon asusu na miliyoyin daloli wanda zai tallafawa buri na samar da kasuwanci na fasahar zamani na matasan Najeriya. A nan ma gwamnatin tarayya tare da wasu masu wato sauran masu ruwa da tsaki a fannin kiwon lafiya sun ƙaddamar da shirin aiwatar da tsare-tsaren ci gaba da wato kawo sauyi a fannin kiwon lafiya a Abuja. An ƙaddamar da shirin ne a ranar Litinin a birnin tarayya Abuja. Da yake jawabi yayin taron, ministan lafiya Farfesa Ali Pate ya ce manufar shirin za ta tsara yadda ake samar da wato ake samarwa da sayar da magunguna da baiwa 'yan Najeriya damar samun ingantattun magunguna. Pate, wanda daraktan ma'aikatar abinci da magunguna Olubunmi Aribiyana ya wakilta, ya ce an yi amfani da shi ne wajen zamanantar wato wajen zamantakewa da harkokin kiwon lafiya da baiwa 'yan Najeriya damar samun magunguna masu sauƙin gaske a duk inda suke. A cewar ministan, duk da cewa haɓaka fasahar zamani ta sauya kusan kowanne ɓangare na tattalin arzikin ƙasa, haɗa magunguna ya zama wajibi a sanya ido a kansa tare da samar da shi. Ya ce barin fannin harhaɗa magunguna ƙara wato kara zube ya haifar da haɗurra, inda magunguna marasa inganci na jabu da ake sayarwa ke ƙara barazana ga lafiyar al'umma. Har ila yau ya ce suna ci gaba da haɗin gwiwa na sabunta tsarin kiwon lafiya da tabbatar da cewa kowanne ɗan Najeriya ya sami damar samun amintattun magunguna masu arha da inganci a duk inda suke. Mataimakin Sufeto Janar na 'Yan Sanda shiyya ta ɗaya da ke Kano, AIG Garba Ahmad, ya miƙa gaisuwar ban girma ga al'ummar jihohin Kano da Jigawa a daidai lokacin da bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara ke ƙara gabatowa. AIG Ahmad ya ce bisa gabatowar lokutan, hedikwatar shiyya ta ɗaya da ke kula da jihohin Kano da Jigawa ta shirya tsaf don bayar da kariya a lokutan. Rundunar ta baiwa masu ababen hawa shawara da su kasance masu bin dokoki wajen zirga-zirga da yin biyayya ga dokokin hanya. Har ila yau ta shawarci iyaye da masu kulawa da su sanya ido sosai a kan 'ya'yansu, musamman a wuraren tarukan jama'a, don kaucewa sace yara ko kuma asara.
Rundunar ta yi kira ga jama'a da su kai rahoto ga ofishin 'yan sanda mafi kusa ko ta layukan gaggawa a lokacin da suka ga wani abu da ba su amince da shi ba. Kazalika ta shawarci mutane da su yi taka tsantsan da sanya ido akan duk wani motsi na jama'a, musamman da daddare. Mataimakin Sufeto Janar na 'yan sandan ya tabbatar da cewa shelkwatar shiyya ta ɗaya za ta tabbatar da samar da isasshen tsaro a lokutan bukukuwan da kuma bayan bukukuwan. Daga ƙarshe AIG Garba ya yi wa al'ummar jihohin Kano da Jigawa fatan bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara mai cike da zaman lafiya da soyayya. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, labaran ranar kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan karɓar saƙon talla, a dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Sunana Faisal, wanda aka fi sani da Faisal Madaki Investment. To, da farko dai mun kawo muku kayanmu, muna cikin kasuwar baje koli na Trade Fair da ke nan Kano. Muna nan a layi na biyu daga hannun dama. So ga hijabai nan kala-kala da yadi mun kawo muku, kuma mun samar muku da sauƙi da rahusa. Sannan idan mun tashi daga nan kasuwar baje koli, za ku same mu a nan Ɗorayi, daidai U-turn ɗin garejin Kamilu. Ga wanda suke son kaya, ko bayan mun tashi za su iya samun mu a nambar waya, yanda ko ina a kowane gari kake ko kuma kowace ƙasa kake, za mu iya aika ma da kayanka cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Sannan muna da samfulan hijabai kala-kala, akwai normal hijab, akwai jilbab, akwai jakat, sannan akwai yadika na material iri daban-daban. Duk wanda kuke so insha Allahu za mu samar muku da shi cikin rahusa. Sannan za ku same mu a nambar waya kamar haka: 090 68 31 sai 2028.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Hukumar kiyaye afkuwar haɗɗura ta ƙasa reshen jihar Ogun ta tura jami'ai 2,089 da suka ƙunshi 1,015 na yau da kullum da na musamman 1,074 da kuma motocin sintiri guda 32 da babura shida da motocin ɗaukar marasa lafiya uku da sauransu a faɗin jihar domin tabbatar da zirga-zirgar ababen hawa da taƙaita zirga-zirga a lokutan bukukuwan na Kirsimeti. Kakakin hukumar Afolabi Odunsi Oyewole ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Talata. Wato Oyewole ya bayyana cewa hukumar ta duƙufa wajen tabbatar da zirga-zirgar ababen hawa a cikin wato lokacin da kuma bayan lokacin, a don haka ba za su bari a yi wani abu ba don tabbatar da tsaron lafiyar matafiya da masu ababen hawa a faɗin jihar. Kwamandan hukumar Akinwunmi Fasakin ya shawarci jama'a masu motoci da su ɗauki nauyin tsaron su tare da kaucewa yin tuƙin ganganci. Fasakin ya kuma jaddada cewa yin gudun wuce sa'a shi ne ke wato kan gaba wajen haifar da haɗɗura a tituna, kuma duk direban da aka kama za a hukunta shi. Wasu mutane tara sun rasa rayukansu a wani haɗarin mota da ya afku a kan hanyar Kaltungo Tam a unguwar wato Kaluwa a ƙaramar hukumar Kaltungo ta jihar Gombe. Hukumar kiyaye afkuwar haɗɗura ta ƙasa FRSC ce ta tabbatar da faruwar lamarin a ranar Litinin, inda ta bayyana cewa haɗarin ya haɗa da wato motar tirela da wata motar bus da Sharon wato ta Sharon.
Kwamandan hukumar FRSC reshen jihar, Mr. Samson Ƙaura ne ya ce mutane 18 ne haɗarin ya ritsa da su, yayin da mutane tara sun rasa rayukansu, biyar suka samu raunuka, yayin da huɗu kuma suka tsira da rayukansu. Ƙaura ya bayyana cewa haɗarin ya afku ne da misalin ƙarfe 8:30 na safiyar ranar Litinin, a lokacin da motar tirela ke gangarowa a kan tudu da gudu, wanda hakan ya sanya ta afkawa direban wato motar ya afkawa motar Tasharon ɗin daga baya, lamarin da ya sanadiyyar mutuwar mutanen. A cewarsa, an kai waɗanda suka jikkata zuwa babban asibitin Kaltungo, yayin da aka ajiye gawarwakin da abin wato a ɗakin ajiyar gawa na asibitin. Kwamandan sashen ya gargaɗi masu ababen hawa da su guji yin gudun wuce sa'a wato musamman akan tituna da ke da wahala kamar wato titunan da ke da wahala kamar gangara, inda ya jaddada buƙatar direbobi da su kiyaye yin gudu da za su kasa sarrafa motarsu. Ya kuma shawarci masu amfani da hanyar da su tabbatar da bin diddigin ababen hawansu kafin su fara tafiye-tafiye. A nan ma aƙalla fasinjoji 10 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka samu raunuka a wani hatsarin mota da ya ritsa da su a hanyar Jos zuwa Bauchi a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa a jihar Plateau. Lamarin ya faru ne a wani shingen binciken sojoji da misalin ƙarfe 12:12 na safiyar yau Talata, inda ya haɗa da manyan motoci biyu da ƙananan motocin bas guda biyu. Jami'in wayar da kan jama'a na hukumar kiyaye afkuwar haɗɗura ta ƙasa FRSC reshen jihar Plateau, Peter Y. Lungsan ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce jami'an hukumar da 'yan sanda da jami'an ma'aikatar ayyuka da kuma mazauna yankin ne suka gudanar da aikin ceto. Ya ce kimanin mutane 19 ne suka haɗa wato da suka haɗa da maza 17 da mata biyu, inda manyan maza 10 suka mutu nan take, yayin da waɗanda suka jikkata aka kai su babban asibitin Miyango da asibitin koyarwa na Jami'ar Jos da kuma asibitin ƙwararru na jihar Plateau domin kulawa da lafiyarsu. Ya ƙara da cewa an ajiye gawarwaki takwas a ɗakin ajiyar gawa na asibitin ƙwararru na jihar Plateau da kuma asibitin koyarwa na Jami'ar Bingham, yayin da jami'an ma'aikatar sufuri ta ƙasa NURTW suka wato binne gawarwaki biyu. Dungus ya ce binciken farko da aka gudanar ya nuna cewa wuce kima da kuma tuƙin ganganci ne ke haifar da hakan, inda ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike. Hukumar ta kuma shawarci masu ababen hawa da su guji tafiye-tafiyen dare da gujewa wato wuce gona da iri da kuma tuƙin ganganci. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir, a madadin Amina Abdulrahman Hassan nake cewa fatan za mu kasance wato za ku kasance da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin labaran. Fatan za mu wuni lafiya.